Akwai wani sabon token na cryptocurrency wanda gaskiya daga kwana 3 da suka wuce zuwa yau, gaskiya token din ya bada riba sosai, wanda gaskiya ya bada riba wajen 600 plus coins ne, wanda gaskiya ya bada riba, wanda kuma na muku bidiyo akan wannan coins din tun kafin coins ya tashi, wanda na tabbatar duk wani wanda ya sai wannan coins din a ranar da na muku bidiyo, so gaskiya na tabbatar yanzu mutum ya ninka kuɗin shi uku ko kuma mutum ya ninka kuɗin shi biyar. Wanda insha Allah yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon sai na muku bayani akan wannan token din. So amma ya kamata ka sani, a cikin wannan bidiyon ba ina cewa kowa da kowa yanzu ya je kuma siya man, domin gaskiya coins din ya riga ya tashi, ya riga ya tashi sosai ma. Yanzu ko da ce ka siya, za a iya dumping coins din. Wanda gaskiya a cikin wannan bidiyon zan kuma nuna muku coins ne da kuma wasu bayanai masu matuƙar amfani wanda ya kamata kowa da kowa ya tsaya ya kalli wannan bidiyon. Wanda insha Allah yanzu kai tsaye bara mu shiga cikin wannan bidiyon. So amma kamar ta karan namu alamar like a wannan bidiyon. Wannan shine token din. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya na kawo ku bidiyo akan wannan token din wanda ke mutane bayani, nake cewa kowa da kowa je siya, ka je ka sai wannan token din, ko da ce baka yi holding wannan token din ba, kawai ka je ka siya ka riƙe shi zuwa kwana 3. Wanda gaskiya na muku bayani, na ga muku token ne wanda zai bada kuɗi sosai. To gaskiya wannan token din ya bada kuɗi sosai, domin gaskiya coins din ya tashi, coins din ya tashi, coins din ya ba mutane kuɗi sosai sosai. Idan muka duba daga nan, za ku ga wannan shine tashin wannan coins din, wanda gaskiya na tabbatar duk wani wanda ya sa 50,000 ya sai wannan coins din a ranar da na muku bidiyo daga shekaran jiya zuwa yau, so gaskiya na tabbatar kuɗin mutum ya koma kimanin wurin 300,000 ko kuma 400,000, wanda gaskiya coins ne wanda gaskiya coins ya ba mutane kuɗi. Idan muka duba daga nan, za ku ga wannan shine coins din. A lokacin da muku bidiyo, holders wannan coins ko 1,000 ba su kai ba, wanda suka sai wannan coins ko mutane 1,000 ba su kai ba, wanda a yau wanda suka yi sai wannan coins akwai mutane sama da mutane 4,000 wanda suka sai wannan coins, suke holding wannan coins. So abin da ya sa muku wannan bidiyon, domin akwai bayanai masu matuƙar amfani wanda ya kamata na ƙara muku akan kalan wa'annan coins, domin gaskiya na tabbatar har yanzu mutane wasu suna tsorata da kalan wa'annan coins wanda muke ce wasu shitcoin. Eh, gaskiya haka ne, wa'annan coins ne gaskiya wanda coins wanda sun sa mutane asara sosai, kuɗin mutane da dama ya faɗi, wanda kuma akasarin mutane, musamman a nan arewa, mutane za ku suna samun kuɗi sosai da cryptocurrency. So gaskiya yawancin mutane suna samun kuɗi ne da kalan wa'annan coins wanda muke ce musu shitcoin, domin coins ne wanda a lokaci ɗaya za ka iya sa 50,000 kaga ya koma miliyan 1. Wa'annan coins wanda gaskiya suna matuƙar bada riba, wa'annan coins ne wanda suna bada riba. So yau ka duba yanzu, za ku ga wasu mutane ana ba mutane shawara, ana cewa a daina siyan wa'annan coins na shitcoin, a daina siya, a daina siya. So gaskiya dai shawaran zan baka, wa'annan coins wanda ya kamata ka dinga siya, ba wai a ce ka sai wannan coins ba ka je ka yi holding wa'annan coins. A'a, ka je ka sai wannan coins koi ka yi trading wannan coins, ko da a ce rana ɗaya ne ko rana biyu ko kwana 3, ka je ka sai wannan coins ka yi trading, ka rabu da coins din, ka samu riba, ba dai ka yi holding coins ba, ban tana kai tunanin za ka yi asara. So shine abin da ya kamata mutane su dinga yi akan kalan wa'annan coins. Ba ga baki ɗaya mutane coins ce an daina sayan wa'annan coins ga baki ɗaya ba. So gaskiya ba wai haka ne ya kamata. Wa'annan coins ne wanda gaskiya coins ne wanda suna ba mutane kuɗi har yanzu. Kila ma wani wanda ya zo ce maka daina sayan wa'annan coins, so kai baka sani ba, kila shi yana can yana siyan wa'annan coins din. Da wani kalan wa'annan coins din, kuɗi kaɗan zaka sa ga sun ninka ba kuɗin ka. Idan ka duba wannan coins din, ga sunan coins na za ku gan shi, sunan coins din Squid Game. Idan muka duba ga wannan shine price wannan coins din a shi kimanin 0.009896. Idan muka duba shi nan, ya tashi kimanin wajen plus 379, wanda aka ma wannan coins ya dan sako, aka ma wannan coins ya dan faɗi. Wanda kuma a lokacin na buku bidiyo akan wannan coins din, ko plus 10 wannan coins din bai kai ba, ko plus 10 wannan coins din bai kai ba, wanda a lokacin dan kuɗi kaɗan zaka sa zaka samu wannan coins din da yawa. A lokacin holders din shi 1,000 suke, 1,200 haka holders na wannan coins suke. So amma daga ranar zuwa yau kwana 3 ne fa kawai, wannan coins ya ba mutane kuɗi. Duk wani wanda ya sa 50,000 akan wannan coins, so gaskiya tabbatar kuɗin mutum ya ninku wajen biyar akan wannan coins. Wannan coins ne wanda ya ba mutane kuɗi sosai. Idan muka duba daga nan, za ku ga yanzu ga baki ɗaya holders na wannan coins mutane 6,000 ne, mutane 6,000 ne, wanda an yi transfer na wannan coins wanda ya kai kimanin 36,000, wanda in muka duba ga har yanzu mutane suna siya. So amma gaskiya kai yanzu ban baka shawara ka je ka siya wannan coins ba, domin gaskiya za ka iya zuwa ka je ka siya kuma wannan coins gaskiya kuma ya zo ya faɗi da kai. So gaskiya kai yanzu ban baka shawara ka je ka siya ba. Ko da ina muku wannan bidiyon ne domin dan ƙara muku ƙarfin gwiwa akan wasu abubuwa masu matuƙar amfani. So abin da ya kamata ku dinga sani akan kalan wannan coins din, akwai kalan wa'annan coins na crypto za ga ana yin su, za ga wani coins, sunan coins ne kawai, sunan kawai da aka samu coins din shine zai sa coins din ya tashi. Wannan coins din, me yasa wannan coins ya tashi? Abin da yasa wannan coins ya tashi, saboda sunan coins din, saboda sunan wannan coins din shi sa wannan coins ya tashi. Sunan wannan coins din Squid Game, sunan coins din kenan Squid Game, wanda na san akasar mutane wanda suke kallon fina-finai haka, na san sun san akwai wani fim wanda aka fim a cikin satin nan wanda sunan fim din Squid Game. Wannan shine fim din, wannan shine fim din wanda gaskiya fim ne wanda gaskiya ya trending sosai, Fim ne wanda ya yi trending sosai a cikin wannan watan, domin gaskiya ni zan iya cewa trend da na kalli wannan fim din, na tabbatar dole sai an samu wasu wanda za su yi cryptocurrency na wannan coins, wanda su ma su yi token din su mai sunan kalan wannan coins din, wanda gaskiya tira na tabbatar dole sai an samu wasu. Wanda gaskiya in ka duba akasarin mutane, wasu idan za su yi cryptocurrency, idan kawai sai ga sunan coins, sai ga a wannan fa abin da aka yi na sunan coins, abin fa yana trending fa. So gaskiya za su tabbatar dole sai wannan coins ya tashi, ko sai a ji ama coins din wannan sunan coins din. So wannan coins, abin da ya sa wannan coins ya tashi kenan, saboda wannan film din wanda aka yi. Wannan shine film din, sunan fim din kenan Squid Game. So shine coins wanda aka yi, wanda gaskiya shi sa abin da ya sa wannan coins ya tashi, shi sa abin da ya sa wannan coins ya tashi. Domin gaskiya ni kaina zan iya ce muku abin da ya sa na muku bidiyo akan wannan coins tun ranar, saboda na ga sunan coins din, saboda na ga sunan coins din shi sa na muku bidiyo. Wanda kuma gaskiya ni na tabbatar, domin gaskiya a lokacin na siya, holders ɗin coins din gaba ɗaya ba su wuce 500 ba. So amma gaskiya ni na yi believe da wannan coins, na tabbatar gaskiya wannan coins gaskiya dole sai wannan coins ya tashi. To gaskiya kuma da duba na kalan tsare-tsaren su, wanda kuma su ma tsare-tsaren su ne, sun yi tsare-tsaren ne kamar a kalan game, wanda shi kanshi wannan film din da nake wani muku na Squid Game, shi kanshi game din, shi kanshi film din kai, film ne wanda aka yi shi game haka, caca ne wanda suke yi. To shi ma wannan coins din dama, shi ma coins din an yi shi ne ta wannan tsarin, wanda na tabbatar kuma duk wani wanda ya je sai wannan coins din, za ga suna baka Ethereum, wanda za su ga baka reward na Ethereum idan da kai holding wannan coins din. So wannan shine wannan coins, wanda gaskiya coins ya ba mutane kuɗi. So amma gaskiya kai yanzu ba ina cewa kai ka sai wannan coins ba ne, kai haƙuri kar ka sai wannan coins din. Insha Allah akwai coins na crypto kamar yadda na ga muku yanzu. In Allah da mun dawo, za mu ci gaba da kawo ku manya-manyan coins na crypto da kuma ƙananan coins wanda za a dinga trading. Za mu dinga kawo kalan manya-manyan coins, kalan altcoin haka, wanda ya kamata a je a yi holding din su, da kuma coins wanda za mu dinga trading a kullum. Wani kalan wa'annan coins na shitcoin, in Allah da ina so mai da hankali ne, musamman kalan sababbi wanda suka shigo wannan harkar ta cryptocurrency, wanda ba su da kuɗi da yawa a nan su. So in Allah da wa'annan coins, insha Allah za ku samu kuɗi sosai. Domin gaskiya na san duk wasu wanda suke bibiya na kalan wata 4 haka da ya wuce sun san ina kawo su kalan wa'annan coins, kuma coins ne wanda kawo sababbin coins sosai, wanda mutane an samu riba sosai, an samu millions of naira da kalan wa'annan coins na kawo. So insha Allah yanzu za mu ci gaba da kawo kalan wa'annan coins. So amma gaskiya ya kamata ku sani, akasari wani zubi idan zan kawo wannan coins ba ya zama lalle lalle sai na muku bidiyo, na uploading bidiyo a YouTube ba. Wani sa'in kawai zan iya sabo coins a cikin Telegram group ina. So amma idan baka cikin Telegram din, ka duba kasan wannan bidiyon, insha Allah za ka samu link din Telegram din, kai ma sai ka je ka shiga cikin group din. Domin gaskiya sometimes haka nan dinga sabo coins na cryptocurrency ne sababbi wanda za ku dinga trading a cikin group din. So wannan shine na bayanin da muku a cikin wannan bidiyon, da wannan kuma ƙara mutane ƙarfin gwiwa akan kalan wa'annan coins. Ya kamata mu ci gaba da siya, mu ci gaba da yin trading na wa'annan coins. Idan kuka duba yanzu kamar Shiba Inu, STEPN, duk kalan wa'annan coins ne. So amma yanzu gashi duka duk sun zo sun zama manya manyan coins na crypto, wanda halin da muke cikin yanzu dukkan su ma ana ƙoƙarin yanzu a yi burning din su, wanda ana so su ma gaba ɗaya su fita daga shitcoin. So gaskiya wa'annan coins ne wanda bai kamata wani ya zo ya baka shawara ba ya ce ka daina sayan wa'annan coins din. Akwai manya manyan masu kuɗi wanda suke cryptocurrency, wanda kuɗi ne suke da su sosai, za ga suna sa kuɗi. Za ga mutum da ya kalan wa'annan coins, idan da mutum ya yarda da coins, za ga mutum ya je ya samu wannan coins din BNB guda 10, BNB 20, wanda idan ya tashi ba mutum riba shine za ga yana ba mutum BNB 100, BNB 80, 70 haka. Ana matuƙar samun riba da kalan wa'annan coins din. So anan kawo ƙarshen wannan bidiyon, kar ku manta ku danna mu alamar like a wannan bidiyon.